Akwai lokacin da zai zo mutane da safe zaka gan shi mumini, da yamma kuma zaka gan shi kafiri. Da yamma zaka gan shi mumini, da safe zaka gan shi kafiri. Me yasa? Zai siyar da addininsa ga wani abun duniya kaɗan, don ya samu wani ɗan abun duniya zai siyar da addininsa. To hakan kuma a cikin ba wai a cikin a kwana a tashi zai faru ba fa, a'a. Hakan zai faru ne ga musulmi a cikin dare ɗaya, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa amana ta ilimi, amana ta ilimi a cikin dare ɗaya kana cikin kwanciyanka za a ɗaga shi daga cikin zuciyarka har abada. Za ka ga babban malami, malami ne ya ishi malami, kuma mutane sun yarda da shi, zai siyar da addininsa ga wani ɗan abin duniya. To ya za ka zaci a lokacin da malami da aka yarda da shi ya kasance haka, ga wanda kuma dama ya sa kansa cikin al'amura na addinin musulunci don ya samu abubuwa na duniya. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. To Hudhaifa ibn al-Yaman ya ba mu labarin yadda hakan nan zai faru kafin tashiyan alkiyama. Shi yake gaya mana a cikin Sahih al-Bukhari, a hadisai guda biyu ya rawaice su daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan amana ta ilimi. Hadisi na farko ya tabbatar musu amana ta ilimi an saukar da ita. Hadisi na biyu yake tabbatar mana lokacin da za a ɗauka wannan amanan daga cikin zukaken muminai. Yake ce mana innal amanata nazalat fi jazri qulubir rijal, summa alimuha min alquran, summa alimuha min as-sunnah, aw summa alimu min alqur'ani, summa alimu min as-sunnah. Amana ta ilimi Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa shi a cikin zukake magabata malamai waɗanda suka yi addini su a cikin ikhlasi, a cikin wara'u, a cikin tsoron Allah. To wannan amana ta ilmi, wannan amana ta ilmi, wannan amana ta ilmi, akwai lokacin da za a ɗauki daga cikin zukaken wa'annan mutanen a cikin dare ɗaya. Kai kana baccinka, za ka tashi, za ka samu kanka ba ka da amana ta ilmi, za ka je ka siyar da addininka ga wani ɗan abin duniya. Shine ya ce gafa abin da ma'aiki ya ce, yanamu rajulun nauma fatuqbadu al-amanatu fi qalbihi fayadhallu atharuha mithla al-waqt, thumma yanamu an-nawma fatuqbad fayabqa atharuha mithla al-majl كجمر دحرجته على رجلك فنفط منتبرا، ولا يكاد أحد يؤدي الأمانة، فيصبح الناس يتبايعون، وحتى يقال إن في بني فلانة لرجلا أمينا، وحتى يقال للرجل ما أعقله وما أظرفه وما أجلده، وليس في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان.
Shehu.
Shi Hudhaifa ibn al-Yaman yake faɗa cewa mutum yana kwance kawai a ɗauki amana ta ilimi a cikin zuciyarsa, ya taso ba shi da amana na ilimi ko kaɗan. Har ma ana kwatancen mutum mai amana ta ilimi a wani ƙasa, a ce mutum kaza yana da amana ta ilimi, har mutane suna mamakinsa akan amanar da yake na ilimi, amma kuma in an je an same shi babu amana ta ilimi ko na zarra a cikin zuciyarsa.
Wa iyazu billah.
A gani wannan zamanin a yaushe ake bamu labarin hakan zai faru? A zamanin sahabi ne na ma'aiki, kuma a zamanin can fa yake gaya mana, ni dai kam a yau ɗin nan, a yau ɗin nan ni dai kam ba zan bi kowa ba.
Kuma malami.
In kuma shi mutumin da zan bi shi musulmi ne, to musuluncinsa ya wadatar da ni, na isa wannan ɗin, na tsaya a nan. In kuma ba musulmi ba ne, aikin da zai yi shi kaɗai ma ya wadatar da ni, ba zan yadda da shi ba. Domin me? Amma a yanzu dai in ba wane da wane da wane ba, babu wanda zan yarda da shi a kan addinin musulunci. To ka gani wannan ya tabbatar mana tun a wancan zamanin amana ta ilimin an ɗauke ta, amana ta addinin an ɗauke ta a cikin zukaken yawancin mutane. Domin me? Domin mutanen za su faɗa cikin wannan halin saboda dalilai guda biyu, ko kuma rashin kuɗi, rashin abin duniya, ko kuma samun abin duniya. Ka gani duka biyu fitina ne, duka biyu fitina ne ga musulmi. Na ɗaya, hadisi ya tabbatar cewa daga sahihul imami Muslim, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: badiru bil a'mali fitanan ka qita'il layl al mudlim, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. A wata riwayan kuma yake ce mana: badiru bil a'mali sab'an, Hal tantaziruna illa fakran munsiyan aw ghinan mutghiyan aw maradan mufnidan aw mautan mujhizan aw haraman mufsidan aw ad-dajjal fa sharru ghaibin yuntazar aw as-sa'a fa as-sa'atu adha wa amar. To ka gani, wayannan hadisan gaba ɗaya suna nuna mana lalle lalle fa in ilimi ne na addini dole mu samu masu amana a cikin mu. Musamman akwai malamai magabata waɗanda suka shimfiɗa, suka harrara, suka dakkaka mana addinin musulunci, ya zamanto su ne hujjoji na musulunci, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Duk duniyar musulunci sun yi ittifaki a kansu. Amma aka waye gari aka samu mutane masu da'awar sunna suna ƙoƙarin su kawar da mutane daga wa'in mazhabobin wa'annan malaman. A lokacin da fa su wa'ancan malamai da kafin su wa'annan malaman mazhabar suke tabbatar mana cewa irin su Abu Zinad a cikin Sahihul Imami Muslim yake ce mana adraktu mi'a, na tarar malamai kusan 100. Shi tabi'i ne fa, ya tarar sahabbai, amma yake gaya mana cewa na tarar malamai kusan 100, ya ce kulluhum ma'mun, gaba ɗayansu amintattu ne. Amma yuqalu laysa min ahli, ana ce mana ba mutumi ne wanda ya kamata a ɗauki ilimi a gurinsu ba, amma kuma in ɓangaren kuɗi ne za ka same su amintattu gaba ɗaya. Ga Ibnu Sirin a cikin Sahihul Imam Muslim yake tabbatar mana cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna. Wannan ilimin addinin musulunci shi kansa ma addini ne, don haka ku kalli daga wa kuke neman ilimi. Haka kuma ga al-Imam Malik a cikin Is'aful Mubatta bi Rijalil Muwatta na al-Imam As-Suyuti ya nakalci wannan magana ta al-Imam Malik radiyallahu anhu, yake ce mana inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna لقد أدركت 70 ممن يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند هذه الأساطين وما أخذت عنهم شيئا، وإن أحدهم لو ائتمن إلى بيت مال لكان أمينا إلا أنهم لم يكونوا من أهل هذا الشأن. الإمام مالك yake gaya mana fa ilimin addinin nan fa shi ma addini ne da kansa. Domin ni na tarar mutane malamai tabi'ai kusan 70 a cikin masallacin Madina, amma ba na ɗaukan ilimi a gurinsu. In kuma ta ɓangaren ilimi ne, su sun cika amana da za a yadda da su ta ɓangaren ilimin, ta ɓangaren kuma dukiyar. Me yasa ba zan ɗauki ilimin addinin musulunci a gurinsu ba? Sabida su ba mutane ne da ya dace in ɗauki addini a gurinsu ba. Imamu Malik fa ya yarda da wa'yansu mutane 70, kuma ya yarda da iliminsu, ya yarda da amanarsu ta ilimi. Tare da hakan yake ce mana ba zai ɗauki ilimi a gurinsu ba. Sabida me? Sabida ba mutanen da ya kamata ya ɗauki ilimi a gurinsu ba ne, ba wai don rashin gaskiyansu ba ne fa. To wannan fa a zamanin su Imamu Malik ne.